Wa man wala, amma ba'd. Insha Allah a wannan darasi na 90 za mu ƙarasa maƙama ta 37, al-maqamatu as-sabi'atu wa thalathuna as-su'adiyya. Mun ji inda Haris ya ce yana zaune, sai ga wani dattijo ya kawo ƙarar yaro ɗansa, ya gaya wa alƙali cewa wannan ɗa nasa malalacin ɗa ne, kullum saɓa masa yake yi, idan yayi kaza sai yayi kaza, idan yayi kaza sai yayi kaza. Shi kuma ɗan ya fito ya faɗi cewa ba haka ba ne, kawai dai uban ne ya matsa masa akan sai yana yin roƙo yana bara. Har ma a ciki ya saɓi waƙa ya ce ai kai ka manta cewa kai ka koya min wannan baitukan, wa qad kana akhadhani bid-darsi wa 'allamani adaban nafsi ashraba qalbi anna al-hirsa mat'abatun wa tama'a ma'tabatun wa sharaha matkhamatun wal mas'alata mal'amatun. Ce ya koya mini cewa kwaɗayi matabatun abu ne mai wahalar da mutum, wa tama'a tsammanin samun abin mutane kuma ma'tabatun abin zargi ne, wa sharaha zalama kuma matkhamatun wato abu ne mai ɓata ɗabi'a, wal mas'ala roƙo kuma mal'amatun wato lalaci ne. Summa anshadani, sannan uban nawa ya rera mini min falaqi fihi wa na'ti qawafihi, da gefen bakinsa kuma waƙarsa ce ba ta wani ba. Irda bi adnal aishi washkur alaihi shukra man al-kullu kathirun ladaihi, zuwa ƙarshen baituka. To alƙali da ya ji wannan, ya ji yaron nan shi ma rau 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 yayi wannan magana. Ƙala mai ruwaya ya ce fa abasa shaykhu, sai wannan dattijo uban kenan abasa ya murtake fuska, wakfa harra ya hau hawar da damuwa a fuskarsa ana gani, wanda ra'a ala ibnihi wa harra, sannan ya indara'a, sannan kuma sai ya mamayi ɗan nasa, irin ya kifo akan ɗan nasa, an gane? Kamar yaron bai zata ba, indara'a alaihi. Alhamdulillah. Yahdikum Allah wa yuslihu balakum. Wa harra yayi gurnani, wa qala lahu ya ce masa sah, rufe bakinka, ya uqaqu, ya mara da'a, ya man huwa shaja wa sharaqu, ya wanda yake ashaja ƙaya tsidauce wacce an haɗe take makare mutum, wa sharaqu ya kai wanda yake sawa a ƙware. Ashaja shine abin da idan ka ci zai tsaya maka a maƙogaro, an gane ko? Ana ce masa maƙara, an gane ko? Wannan shine in ƙaya ta tsaya wa mutum a maƙogaro. Asharaqu kuma shine idan mutum ya sha ruwa sai ya biyo ta hanci, me ake cewa shi kuma? Ya ƙware ko? Ya wanda yake tsakanin, ya wanda yake in na ci ne abin mai shaƙe mutum ne, mai maƙara, ko ka ce kawai da Hausa maƙara ne, ko ka ce tsidauce mai maƙare mutum. Wa sharqu da kuma mai ƙwarewa. Waika mamakinka, atu'allimu ummaka albida'a wa dhi'raka alirda'a, kai zaka koya wa uwarka yadda ake kwanciya aure, ko kai zaka koya wa mai shayar da kai yadda ake ba da nono? Azzi'ir ɗin nan mai shayarwa kenan. Wannan karin magana ce. Kaga dai la tu'allamu al-ummu Ummul bida'a, ko inda dai albida'a, domin dai sunan ai ake samun mutum, to waye kuma zai koya wa uwar shi wannan? Wa dhi'raka, kai zaka koya wa mai shayar da kai al-irda'a yadda ake ba da nono? Laqad tahakkakat al-aqrab bil af'a, to ka janyo haƙiƙa kunama ta sosa jikinta da kumurci. Kunama ce jikinta yake mata ƙaiƙayi, sai ta je ta sosa jikinta, ashe a jikin kumurci take sosa jikin nata. Ta jangwalo bala'i kenan. Yawwa, sai ce wastannatil fisalu hatta alqar'a, sannan alfisalu ‘yan tumaki istannat sun yi, wato istannat sun yi sukuwa, hatta alqar'a, hatta mai ƙazuwa ma a cikin su ta yi sukuwa. Ka san ko bala'i yayi bala'i.
Ko kuma alfisalu 'ya'yan taguwa sun fita da gudu, hatta alqar'a, har masu ƙarzuwa ma a cikinsu. Wannan misali ne da ake buga misali da shi, ko kuma magana ce da ake faɗarta a matsayin misali, liman ya takallamu ma'a ma la yanbaghi lahu an yatakallam bayna yadayhi. In yin kai magana a inda bai kamata ka yi ba, sai a ce oh, har da suka za a cin danƙo. A ce yau gashi wai 'ya'yan taguwa ne suke gudu hatta ma da mai ƙazuwa a cikinsu. Thumma ka'annahu nadima ala ma farata min fihi. Wannan ɗan ne fa ya faɗi gaskiyar abu, sai uban ya masa, ya rufan masa da wayannan maganganu. Thumma, sannan, ka'annahu nadima, kamar dai yayi nadama, ala ma farata min fihi, a bisa abin da ya subuta daga bakinsa. Wahadatu almiqatu ala talafihi, sannan almiqatu, soyayya, hadathu, ta kora shi, ala talafihi, a bisa ya maza ya cimma kuskurensa da yayi. Farana ilaihi, sai ya kalli ɗan, bi'ainin atifin, da ido na tausayi, wa khafada lahu janaha mulatifin, sannan ya sassauta masa fiffike na wanda yake tausayawa, wanda yake tausayawa. Wa qala lahu, ya ce da shi: waika, mamakin ka, ya bunayya, ya kai ɗana, inna man umira bil qana'ati, haƙiƙa wanda aka umarta dangana, wa zujira anid dara'ati, aka tsoratar da shi game da ƙanƙan da kai, hum arbabul bida'ati, to su ne masu gari, ko kuma su ne arbabul bida'ati, ma'abota haja, ulul maksabati bis sina'ati, waɗanda suke ma'abota tsururuci, bis sina'ati, da sana'a. Fa amma zawu darurati, ma'ana ya kai ɗana, ba kana magana cewa na ce kar a yi roƙo ba? To ai waɗanda aka umarta da su kame kar su yi roƙo su ne masu sana'a. Wa amma zawu darurati, amma masu larura, faqad istusniya bihim fil mahdhurati, su wa'annan an keɓance su fil mahdhurati, a cikin abubuwan da aka haramta ɗin. Wa habka jahilta hadha ta'wila, to muƙaddara ma ka jahilci wannan fassara, walam yablugh ma qila, kuma abin da aka faɗa ɗin bai iso zuwa gare ka ba. Alasta allazi arada abahu fima qala wa ma habahu, ba kai ne kai fito na fito da mahaifinka a cikin abin da ya faɗa da kuma abin da ya baka kyautarsa ba na magana? Ai ga abin da babanka ya ce: la taq'adanna ala durrin wa masghabatin likay yuqala azizun nafsi mustabiru, وانظر بعينك هل أرض معطلة من النبات كأرض حفها الشجر، فعد عما تشير الأغبياء به، فأي فضل لعود ما له ثمر، وارحل ركابك عن ربع ظمئت به إلى الجناب الذي يهمي به المطر، واستنزل الري من در السحاب، فإن بلت يداك بها فليهنك الظفر، وإن رددت فما في الرد منقصة عليك فقد، وإن رددت فما في الرد منقصة عليك قد رد موسى قبل والخضر. Yace la taqadanna ala dhurrin, kaka kuskura ka zauna a bisa talauci, wa masghabatin, da yunwa, aw it'amun fi yawmin zi masghabatin yatiman za maqrabatin aw miskinan za matraba, likai yuqala azizun nafsi mustabir, wai kawai dan a ce maka kana da izza ta zuci kuma wai kana da haƙuri, ga yunwa, ga wai kawai dan ka burge mutane. Wanzur bi ainika, ka tsaya ka sa idanka ka gani, hal ardun mu'attalatun minan nabati, yanzu ƙasar da take mu'attalatun minan nabati, wacce take mawofinciya ga biran tsirrai, ta yi daidai ka ardin haffa shajaru, daidai take da ƙasar da take bishiyoyi sun kewaye ta? Ba ɗaya suke ba. Fa'addi amma tushiru al-aghbiya'u bihi, ka tsallaka ƙetare abin da wawaye suke nunawa. Fa ayyu fadlin li'udin ma lahu thamaru, ka gaya min wace falala ce reshen da babu ‘ya'yan itaciya yake da shi. Haka zama ba yunwa ba kuɗi ba shi da amfani, ka fita ka nema. Warhal rikabaka, Sannan ka sanya wa taguwarka siddi an rab'in, ka bar garin da zami'ta bihi, da ka ji kishirwa a garin ka rasa ruwan sha, ilal janabil ladhi, zuwa wurin da yahmi bihi al, inda ruwa yake sauka. Wastanzilir riya, ka nemi saukar ruwa mai ƙosarwa, min durri sahabi, daga tsiyayar girgije. Fa in bullat yadaka, idan aka jiƙa maka hannunka, bihi, da wannan ruwan, falyahnika zafaru, to rabo ya gamsar da kai. Wa in ruditta, in ku an ce maka ka alaba da haƙuri ko a yi gaba, fa ma fi raddi man qasatun, ai ba akan ka faro ba, ba tawaya ne dan an hana ka ba. Alaika qad rudda Musa qabl wal Khadir, annabi Musa ma da Khadir da suka iso wannan gari, istata ma ahlaha fa abaw an yudayyifuhuma. Kai, wannan mutum, eh, a da ba su sai wannan maroƙa za su ji daɗin wannan. Wa yurudta fama fi raddi man qasatun alayka qad rudda Musa qabl wal Khadir. Musa da Halliru su ma kafin aka su aka fara hanawa. Ƙala, sai ce falamma an ra'al qadi tanafiyal qawli ko tanafiya qawlil fata wa fi'lihi wa tahalliyahu bima laysa min ahlihi. To lokacin da wannan alƙali ya ga wato tanafiya qawlil fata wa fi'lihi, wato saɓani tsakanin magana da aikin wannan yaro, tunda ga maganarsa da ya faɗa amma kuma abin da ya bai dace ba. Wa tahalliyahu, kuma ya ga yadda wannan yaro yake sanya wa kansa riga bima laysa min ahli, wacce bata dace da shi ba. Nazara ilaihi bi'ainin ghadba, sai ya kalli yaron nan da ido wanda yake mai fushi. Wa qala, sai caye atamimiyan marratan wa qaisiyan ukhra, kai wata ran ka fito ba tamimi mai sauƙin hali, wata ran ka fito ba qaisi ɗan ƙabilar qaisu mai tsananin yanayi. Uffin liman yanqudu ma yaqulu wa yatalawwanu kama tatalawwanu al-ghulu, kai can wanda yake warware abin da yake faɗa a aikace, yake caccanja kamanni kamar yadda fatalwa take yi. Faqala al-gulam, sai yaro da ya ji wannan zagin da alƙali ya masa sai ya ce wallazi ja'alaka miftahan lil haqqi wa fattahan bainal khalqi, na rantse da sarki Allah da ya sanya ka ka zama kai ne mabuɗin gaskiya kuma mai yin alƙalanci, shine fattahan, mai alƙalanci tsakanin halitta. Laqad unsitu mudh asitu, haƙiƙa tunda baƙin ciki ya kama ni sai na manta. Wasadi a zihini mudh sadaitu, sannan zihini ƙwaƙwalwata sadi'a wato ta yi tsatsa musadaitu tunda na yi ƙishirwa, as-sadanan ƙishirwa kenan. Ala annahu, cewa yadda sha'anin yake, ainal babul futhu wal ata'u surhu, ina ƙofofi suke waɗanda su ne suke a buɗe, in na shiga zan samu, tunda na shiga wannan yanayi na manta. Wal ata'u, kuma ina kyauta take, as-surhu, wacce idan ka je kawai za a miƙa maka a baka, mai sauƙin karɓa. Wa hal baqiya man yatabarra'u bil luha, shin wanda yake kyauta billuha da wato wanda yake yatabarra'u yake yin sadaka billuha da kyauta, wa idha istut'ima, kuma idan aka nemi ya ciyar, ya qulu ha, zai ce zo ka karɓa. To gaskiya ni yanzu tunda na shiga wannan yanayin yanzu ban san abin da na masa. Faqala lahu alqadi mah, sai alƙali ya ce masa kai, kame bakin ka, yi mana shiru. Fa ma'al khawati'i sahamun sa'id, ai kibiyar da take samun farauta ai ba ita kaɗai ba ce, sai an harba wata bata samu ba, an harba wata bata samu ba, to a tare da waɗanda suka kuskure ɗin ake samun wacce take samu. Ka ƙwanƙwasa ne ka gani?
Wa ma kullu barqin khalib, ba kuma kowace walƙiya ce mayaudariya ba, akwai walƙiyar da idan ta taho ruwa ne yake biyo bayanta. Famayyizil buruqa id shimta, ka tantance tsakanin walƙiyoyi ko walƙiya walƙiya lokacin da ka kalle su. Wala tashhad illa bima alimta, kuma kada ka yi shaida sai da abin da ka sani. Ka kwankwasa mu, ka taɓa zuwa wurin mu ka roƙa ne ka ga mu baka ba. Falamma tabayyana lishaykhi anna alqadi qad ghadiba lilkirami, lokacin da dattijan ya gano cewa alƙali ransa ya ɓaci saboda ya ga an ɓata wa manya rai, wa a'zama tabkhila jami'il anami, kuma ya ga alƙali ya girmama al'amarin a ce yau an rowatar da mutanen duniya gaba ɗaya, alima annahu sayansuru kalimatahu, to sai ya sani cewa lallai wannan alƙali zai taimaki kalmarsa. Wa yuzhiru ukrumatahu, kuma yuzhiru zai ƙarfafi ukrumatahu, wato kyauta da zai bashi. Al-ukruma asali ma'khudhun ne min al-karami kal ujubati min al-ajabi. To da sai ya fahimci cewa to lallai tarkonsa ya kama. Duk yanda aka yanzu alƙalin nan tunda ya yi haka, to a yi masa yadda za a samu wani abu a wurinsa. Fama kazzaba an nasaba shabkatahu wa shawa fil hariqi samakatahu, ai bai yi wata wata ba, an nasaba shabakatahu, kawai sai ya jefa komarsa. Wa shawa fil hariqi samakatahu, kawai ana yin gobara sai ya jefa kifinsa. Kaga cikin sauƙi kifin zai gasu, ba sai ana yi ana jujjuya shi ba. Ya gasa kifinsa a cikin gobara. Wa an sha'a ya ƙulu, kawai sai ya haɗu yana cewa: Ya ayyuhal qadi alladhi ilmuhu wa hilmuhu arsakhu min radwa, faqad qad idda'a hadha ala jahlihi an laysa fi dunya akha jadwa, an laysa fi dunya akhu jadwa, وما درى أنك من معشر عطاؤهم كالمن والسلوى، فجد بما يثنيه مستخزيا مما افترى من كذب الدعوى، وأنثني جذلان أثني بما أوليت من جدوى ومن عدوى. سيتي: يا أيها القاضي، يا كي ونن القالي، الذي علمه وحلمه، وند iliminsa da haƙurinsa, arsakhu, shi ya fi kafuwa, min radwa, fiye da dutsen radwa. Yadda ba a tura wancan dutse, shi ma wannan ba a ture haƙurinsa da kuma iliminsa. Qadidda a haza, wannan yaro ya yi ikirari, ala jahalihi, tare da rashin saninsa, wai an laisa fi duniya akhu jadwa, wai ba wani mutum mai kyauta a duniya, haka ya ce. Wa ma dara annaka min ma'sharin ata'uhum kalmanni wassalwa, wato bai san cewa kai kana cikin dangin da kyautarsu da suke bayarwa kamar ɗan talotsa ne da kuma darɓa, wacce Allah ya yi wa mutanen Bani Isra'ila. Kayan da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa muka saukan musu da almannu, shine darɓa, alawar darɓa, wasalwa, da kuma ɗan talotsa, shine kamar ɗan shila kenan ake cewa. Fajud bima yuthnihi mustakhziyan, kayi mana kyautar da za ta sa ya bar wannan waje mustakhziyan, yana mai jin kunya. Su'ud, ku jira ni sai mu je. Min maftara, daga abin da ya ƙaga, min kadhibid da'awa, na wannan ƙarya ta wannan da'awa. Wa anthani jazlana, ni kuma zan bar wannan waje ina mai cike da farin ciki. Usni bima aulaita, ina godiyar abin da ka bayar, min jadwa, na kyauta, wa min adwa, da kuma taimako. Qala, mai ruwa ya ce, fa hashal qadi li qawlihi wa ajzala, sai alƙali ya munna bi ajzala bi liqaulihi, saboda maganar wannan dattijo, wa ajzala, kuma ya kaurara kyauta, ya kaurara, lahu min qawlihi, ya kaurara masa kyautarsa. Thumma lafata wajhahu ila al-ghulam, sannan ya juya fuskarsa zuwa ga yaron. Wa qad nasala lahu ashumal malami, Ya zare masa kibbau na zargi. Wa qala lahu, ya ce masa: ara'aita butla za'amika, yanzu ka bani labarin ɓacin wannan riyawarka cewa an daina samun masu kyauta, wa khata'a wahamika, da kuskuren abin da kai wahami. Fala ta'jal ba'daha bi dhammin, kaka ƙara gaggauta zargi, wala tanhat udan qabla ajamin, kar kuma ka sassaƙi icen da zaka yi baka da shi qabla ajmin, kafin ka jarraba shi, sai ka fara jarraba kaga zai yi maka kibiya ko ba zai ba. Wa iyaka, a hirɗinka, wa ta'abbika, tare da wato ƙiyayyarka, an mutawa abika, na yi wa babanka biyayya. Fa innaka, domin kai, in utta ta'uffuhu, in ka koma kyamar abin da in utta ta'uqquhu, in ka koma yi masa rashin da'a, haƙa bika minni ma tastahiquhu, abin da ka cancance shi na ɗauri da ladabtarwa zai sauka a kanka. Fasuqit alfata fi yadihi, wato sai yaro yayi nadama a gaban alƙali. Suqita fi aidihim, falamma suqita fi aidihim wa ra'aw annahum qad dallu, lokacin da suka yi nadama suka tabbatar da cewa sun yi kuskure, qalu la in lam yarhamna rabbuna wa yaghfir lana lanakunanna. Wannan kenan suqita fi aidihim, lokacin da suka yi nadama kenan. Wannan haka ake faɗarta, haka ake fassara ta. To a lokacin walaza, sai yaron ya fake bi hiɗi walidaihi, wato da tumurin wandon babansa, shine maɗaurin tazugi ko lawurje. Summa nahaba, sannan yaro ya zabura, yuhfidu, yana gaggawa. Wata bi ahu shehu, sai wannan dattijo ya bi shi yin shidu, yana rera waƙa saboda an samu banza. Yawwa, sai yake cewa: man damahu aw darahu daharuhu falyuqsid alqadi fi sa'ada, samahuhu azra biman qablahu wa adluhu at'aba man ba'da. Yace man damahu aw darahu daharuhu, wanda zamaninsa damahu ya zalunce shi, aw darahu ko ya cutar da shi, talauci ya same shi, falyaqsudil qadi fi sa'ada, to ya maza maza ya nufi wannan alkali da yake garin Sa'ada. Samahuhu azra biman qablahu, kyautarsa fa ta wulakantar da waɗanda suka zo kafin shi. Wa adaluhu at'aba man ba'da, adalcinsa ko ya wahalar da duk wani wanda zai zo, in ya ce zai irin adalcinsa sai ya wahala. Qala rawi, mai ruwaya ya ce: fahirtu baina ta'rifi shaykh wa tankirihi, sai na ɗimauta wajen sanin wannan dattijo ko jahiltarsa, ni kamar na san shi. Ila an hirawrafa limasirihi, har izuwa lokacin da ihrawrafa ya karkata, limasirihi zai tafi. Fanajaitu nafsa bittiba'ihi, sai na gana da zuciyata akan in bi shi, walau ila riba'ihi, ko da zuwa gidansa ne, la'alli azharu ala asrarihi, wataƙila zan leƙo asiransa, wa a'rifu shajarata narihi, kuma zan gane bishiyar da yake ƙyasta wutarsa da ita. Fanabastul ulaqa, sai na jefar da wasu rataye-rataye na kokwanto. Wan talaktu haythun talaqa, ni ma sai na ciratu ta inda ya ciratu na bi shi. Walam yazal yakhtu wa ataqib wa yab'udu wa aqtarib, bai gushe ba yana takawa yana tafiya, ni kuma ina bin sa a baya, yana nisa ni kuma ina kusantar sa, ila an tara ash-shakhsani, har izuwa lokacin da jukkunan mu biyu suka ga juna. Wa haqqat ta'arufu ala al-khulsani, sannan kuma wato sanayya haƙƙa ta tabbata ala al-khulsani, a bisa abokanai guda biyu. Fa abda hina idhin li ina idhin lihtishasha, a lokacin abda lihtishasha, sai ya bayyanar da farin ciki, hina izin, a wannan lokaci. Warafa alirtiyasha, wannan zanzanar da ya zo yana yi yana karkarwa, rafa kawai.